Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu bibiyar shafukanmu na yanar gizo, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman wanda zai tattauna akan al'amuran da suka shafi a siyasa, musamman ta jihar Katsina. Tattaunawar tamu akwai baki waɗanda suke da ra'ayoyi mabambanta daga jam'iyyu daban-daban. Yanzu za mu gabatar da su domin ku ji daga gare su. Daga ɓangaren hannuna na dama akwai, bismillah.
Akwai Yusuf Ahmed wanda aka yi sani da PSP, a tsohon shugaban APC a gyara a tsohon gwamnati ta gabata.
Sai kuma
Akwai Murtala Gadal mai sai da mota, legal advisor PDP Katsina Local Government, financial secretary, tsohon financial secretary na PDP.
Na'am, sai kuma
Honorable Sada Bujawa, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina akan kafafen sadarwa.
Na'am.
Sai Honorable Nura Abdullahi, shugaban jam'iyyar APM reshen jihar Katsina.
Zaharaddin Ishaq Abubakar wanda zan gabatar muku da shi wannan shiri, muke cewa ku kasance tare da mu domin ganin yadda tattaunawa za ta kasance.
Albishirinku ma'abota karatun jaridu da majallu. Nana Ado Ahmad Gidan Dabino MON, shugaban kamfanin Gidan Dabino International Nigeria Limited, kuma sarkin mawallafa na Arewa. Kuna da labarin jaridar nan mai kara da faɗin duniya mai suna Katsina Times, wadda take bisa shafukan yanar gizo www.katsinatimes.com. Akwai ta a shafukan Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, WhatsApp channel da sauran shafukan sada zumunta. Jaridar tana bayar da labarunta cikin Hausa da Turanci. Jaridar tana da wani shafi na sada zumunta a Facebook da sauran shafuka mai suna Jaridar Taskar Labarai. Jaridar tana buga wata mujalla da ke kawo labarun tarihi, abin mamaki da mahimman abubuwan da ke faruwa a Katsina da duk wani Bakatsine a ko'ina yake a faɗin duniya. Sunanta Katsina City News. Domin ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar waɗannan lambobi: 07043777779 ko kuma 08057777762, ko kuma ku kira 08036342932.
Cikin shirin namu za mu fara da mai bawa gona, mai taimaka ma gona na musamman akan abin da ya shafi kafafen yada labarai, wato Sada Sanusi Bujawa. A Honorable, muna maka barka da shigowa, sannan kuma muna so mu ji wani tsokaci game da abin da ya shafi musamman a wata kyauta ta girmamawa da aka yi wa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda a cikin satin da ya gabata, wanda kuma ake ganin ta jawo wani cece kuce, wasu na ganin cancanta abin, wasu na ganin ai bai ma cancanta ba, jihar ma Katsina tana da ƙalubale akan ilimi. A Honorable, me zaka ce game da shi wannan shi?
Ita wannan lambar girmamawa kusan ina ita maka tarihi ne maimaita kanshi a jihar Katsina akan mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda. Idan baka manta ba, an yi lokacin da mai girma gwamna ya kasance a shugaban karamar hukumar Charanchi, wanda a daidai wannan lokacin, duba da la'akari da irin jajircewa ta mai girma gwamna da kuma kamanta gaskiya akan gudanar da ayyukan alkhairi ga mutanen karamar hukumar Charanchi, wannan ne ya ba shi dama ya zama zakaran gwajin dahi ɗaya tilo daga cikin ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan wanda ya samu damar samun ainihin lambar gwarzon shekara na cikin shugabannin ƙananan hukumi, wanda mai girma shugaban ƙasa na wannan lokacin a Olusegun Obasanjo ya zo ya taka har ƙaramar hukumar Charanchi a wurin katafaren ginin asibitin nan ta kwana ta ƙaramar hukumar Charanchi, wanda mai girma gwamna Malam Dikko Radda lokacin na wanda ake cewa Dikko ɗan amana ya samu gina. Wannan ne ya ba da dama aka bashi wannan lambar girmamawa. So wannan tarihi ne maimaita kanshi. Idan ka dubi a yanayi da mai girma gwamna ya sami ilimi na jihar Katsina da kuma yanayin yadda ya haɓaka harkar ilimi, kama daga Kama daga ɗauka na malaman makaranta, wanda a karan farko a tarihin jihar Katsina mai girma gwamna ya ɗauki malaman makaranta sama da 7,000 a wannan jihar tamu ta Katsina, kuma 'ya'ya ne 'yan asalin jihar Katsina waɗanda kuma aka tura su makarantu daban-daban da ke cikin jihar nan ta Katsina ba tare da nuna bambancin yanki ko kabila ba ko addini ko al'ada ba, wanda an raba su makarantu daban-daban na jihar nan domin su je su koya ma 'ya'yan talakawan jihar Katsina. A bugu da ƙari kuma, idan ka dawo a ɓangaren gyara da ginawa na makarantun primary da secondary school, za ka ga cewa an samar da makarantun secondary school sabbi waɗanda aka gina kusan sama da 100 da wani abu. An kuma gina tare da gyara ɗaruruwan azuzuwa a wannan jiha ta mutu a lokacin mulkin mai girma gwamnan jihar Katsina. An samar da yanayi na ƙarin girma ga malaman makaranta duk a ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar. Sannan kuma an samar da kyautata yanayi na koyo da koyarwa, kama daga samar da ainihin kayayyakin koyo da koyarwa ga malamai da ɗalibai, da kuma ainihin bayar da horo na sanin makaman aiki ga malaman makaranta da ke wannan jiha tamu ta Katsina. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya sanya ita ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta ga cancanta mai girma gwamnan jihar Katsina na ta karrama shi. Domin an ce Hausa sun ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Wannan ya ba mai girma gwamna dama, kasanto shi na tsohon malamin makaranta, wannan ne ya ba shi dama wannan abun ya shiga a zuciyar shi. Kuma ina son ka sani, ba ɓangaren ilimin primary da secondary ba ne ba kawai mai girma gwamna ya ciri tuta. Idan ka dawo daga zuwan shi, ya samu nasarar ainihin kallon ita hukumar ilimi, inda ya raba wannan, ya kirkiri ma'aikatu guda biyu: ya kirkiri ma'aikatar ɓangaren ilimi mai zurfi da kuma makarantun koyar da sana'o'in hannu, ya yi masu ma'aikata ta musamman. Sannan kuma ya ɗauki ɓangaren ilimin firamare da sakandare, a nan ma ya masu ma'aikata ta musamman. To idan ka dawo a ɓangaren ilimi mai zurfi, za ka ga cewa akwai ɗumbin bashin kuɗaɗen tallafin ƙaro karatu wanda ake ce scholarship, wanda ya tadda, wanda daga zuwan shi an samu nasarar yin clearing wannan ɗumbin kuɗaɗe, an biya. Sannan kuma an samu nasarar fitar da 'ya'yan talakawan jihar Katsina, inda aka kai su ƙasashen waje, inda za su karanta ainihin artificial intelligence, biotechnology da kuma ainihin medicine, wanda ba ƙaramin gagarumin nasara ba ce ba, wanda dukkan yaran nan da aka fitar 'ya'ya ne na talakawan jihar Katsina waɗanda suka samu yin primary da secondary school na gwamnati, kuma wanda suke a cikin wannan jihar ta Katsina.
So a gefe guda wasu suna kallon cewa kamar abin da ake faɗi daban, abin da kuma yake a zahiri daban. A duba da cewa an samu gibi a jarabawan da suka gabata na NECO, cewa kusan jihar Katsina ita ce ta kusan 32 a koma baya, sannan kuma gefe guda ga Jami'ar Umaru Musa tana cikin ƙalubale. Amma kuma sai ga shi wannan lambar yabo ta fita, wadda wasu ke ganin kamar an yi amfani da kuɗi ne kawai an sayi.
A zarar da ai abin ba dabo ba ne ba. Da mai girma gwamna da masu wannan ƙalubale, ai dukkan su an yi lokacin da suka yi shugabancin ƙananan hukumomi. In ka ɗauki a tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, wanda kusan shine ya fito yin wannan magana, an yi lokacin da ya zama kwamishinan ilimi a wannan jihar tamu ta Katsina. An yi lokacin da ya kasance shugaban riko na ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Saboda haka sai ka ɗauka ka ga da abin da aka yi a lokacin da yake ma'aikatar ilimi, wanda kusan ina iya ce maka ita gwamnatin ta wancan lokacin gwamnati ce wadda take da tsare-tsare da manufofi wanda ba zai iya bugun gaba ba ya ce shi ne ɗaya tilo ya zo da wasu tsare-tsare waɗanda suka haɓaka ilimin jihar Katsina. A in ma an samu wani abu daga ɓangaren shi, kila sai dai a ce an samu akasin ci gaba na wanda shi mai girma a Alhaji Umar Musa Yar'adua ya tsara ma gwamnatin shi, domin ita gwamnatin shugaba Umar Musa Yar'adua, za ka ga cewa a wannan lokacin za ka ga cewa babu wani ɓangare ko wata ma'aikata wadda babu blueprint ɗin da aka zo da shi wanda ba a samu gabatar da ko kuma aiwatar da shi ba 100%. In banda in ka ɗauki a jagoranci na ita ma'aikatar ilimin a wancan lokacin, sakamakon rashin samun natsuwa da sakewa daga ainihin shugabannin makarantu ko kuma su waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar ilimi, wanda suke ganin wanda aka samu wasu tsaikwance-tsaikwance sakamakon, ina iya ce maka, Samun yanayi na yadda za su saki jiki su iya tunkara shi da abubuwan da suke ganin su ne ya kamata a kawo. Sannan kuma in ka ɗauka a lokacin da ya shugabanci ita waccan ƙaramar hukuma ta Ɗan Musa, a lokacin a matsayin shugaban riko na ƙaramar hukuma Ɗan Musa, sai ka ɗauko me yayi a wancan lokacin, me Malam Dikko Radda a lokacin. Saboda haka kaga wannan wani abu ne na ganin cewa Malam Dikko Radda matsayin shi na wanda suka shiga takarar neman jam'iyyar APC ta tsaida su takara tare, wanda Allah ya ba Malam Dikko Radda nasara, wanda kuma ya ƙi yarda da wannan nasarar, dole za a samu bita da kulli kala-kala na ganin cewa yadda za a iya ya fito da wasu abubuwa na ainihin cikas ga ita gwamnati. Amma ai al'ummar da ke jihar Katsina su ne wakilansu suka fitar da ayyukan nan karara, kuma abin nan ya bayyana karara. Ita kuma hukumar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta dubi, ai ba Malam Dikko Radda bane ba kaɗai gwamna a wannan ƙasai. Saboda haka me yasa ya ta ɗauko Malam Dikko Radda ta bashi? In an ce yanzu sai aka yi wancan kalan lokacin da yake shugaban ƙaramar hukumar Charanchi, shi ma dai sai Obasanjo, shugaban Obasanjo aka shugaban ƙaramar hukuma ya ba kuɗi, ko koya abin yake.
Alhamdulillah, bari in karkata akalan tambayar nawa ga Alhaji Nura Abdullahi Rimi, a tsohon shugaban jam'iyya, sabuwar jam'iyya ta Na to jam'iyya tana cikin jam'iyyoyin da hukumar zaɓe ta tabbatar da su a matsayin jam'iyya wadda kuma ake ganin za ta taka rawa a ga cikin shirin namu.
A'a, ba sabuwa ba.
Alhaji Abdullahi Rimi, ban san wani irin tsokaci za ka yi game da shi wannan ba.
Kamar yadda mai ba gwamna shawara ko kuma mataimaki na musamman ya yi magana, shi kullum in za ka yi magana, in ka ga rauni na, to ka ɗauko cewa mene jiya daidai da abin da legal advisor na PDP ke yi a yau. Kusan duk masu maganganu a kan raunin ita wannan gwamnati a wajen ilimi, shi wanda ke magana kan award ɗin da aka ba mai girma gwamna gada 23 zuwa 2007 shi ne mutumin da ya lalata ilimin jihar Katsina, wanda ya kashe boarding school na jihar Katsina in ba science ba ne. Gada nan ilimi jihar Katsina ba mu ƙara samun ci gaba ba sai kuma baya. Dalilai na su ne ɗaya, biyu, uku. A wannan lokaci shi tunanin shi ya gushe bai tare da hankalin shi har ya taka wannan rawan matsayin shi wanda yake a kwamishinan ilimi, kuma wanda yake tsohon malamin makaranta kuma dakta, bai shinhida a kan irin wannan ba wadda za a tashi akan wani maudu'in in an zo. Sai yanzu bayan ya bar gurin yake ganin kasawa wani ko raunin wani, bayan dukkan wanda zai samu rauni shine mutum na farko wanda ya yi mikin nan wanda har yanzu ba a warke ba. Dalili, Malam Zahardini, shi karrama Malam Dikko Umar Radda da hukumar ilimi ta jihar Katsina ta ɗauke shi ta kai shi hukumar ilimi ta ƙasa, an yi ne bisa ya cancanta. An kalle yadda yake biye da makarantun firamare na jihar Katsina. In ka ce mazaɓa mazaɓa 361 jihar Katsina, babu ward ɗin da za ka leƙa inda ita wannan gwamnatin ba ta yi wani abin da ya kamata a yaba ta ba. In ka ɗauko secondary school ɗin da ke wannan jiha ta mu, local government 34, ita ma haka take. A wajen magana jaraba da duk za a yi magana, shi ya kamata ya shigo ya ba da gudunmuwar shi. Ita jarabawa da aka samu matsala kanta, abu biyu ya faru. Na farko, su shi kwamishinan ilimi tsoho wanda kuma ke kalubalanta wannan gwamnatin, 95% duk principal ɗin da ke jihar nan yaran shi ne, kuma zai iya amfani da wannan damar ko dan ya zama sabata ga wannan gwamnatin. Dalili, akwai inda akwai ma mata aure ta cikin gidansu, akwai 'ya'yansu, akwai yaransu, akwai barorinsu, wanda in kana da alaka da shi yanzu a lokacin da yake kana iya kai ni a cire PSP, ko da dokta ne ke koyarwa a firamare, a mai hedu masa a firamare saboda biyan buƙatar kansu, ba wai don jagorancin al'umma ba. To kamar yadda ya koma baya yanzu ya laɓe yake cinno wannan ya cinno wannan a maganar ilimi kenan. In ka wajen maganar tsaro, an waye gari a jihar Katsina shine chairman na tsaro a jihar Katsina. Ƙaramar hukumar shi ta haihuwa ta zama kamar Bagadaza, duk wanda ya karhi ₦100,000 bai iya kwana garin nan Sai dai ya dawo Dutsen Ma, ga nan ma duk wanda duke dai da za a yi komo Katsina, wasu suka yi Kano, wanda wannan matsalai shi ya santa, da shi aka asasa ta, ya kuma kasa kare kanshi ya kare jihar, domin da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ba shi chairman na kwamitin tsaro, babu wata rawar da ya taka. To da ana ba shawara ko ana gaya mai gaskiya, ya shiru, ya sa bakin shi zami, ya daina faɗin raunin gwamnati, ko da yake ba a kada ka gaban sarakoka ba kai halbe-halbe ba.
Ka yi maganar cewa kusan kashi 90 na shugabannin makarantu kamar suna da kusanci na kusa-kusa ko yaran shi ne a matsayin shi wanda bai cikin gwamnati a yanzu. A gefe guda kuma mun ga kamar malaman makarantun kusan su ne suka raka gwamna har Abuja, suka yi ta murna da samun shi wannan award. So ina tunanin idan kamar har yaro zai zama yana ɓangare guda a wani wanda ke adawa, ai ba zai wannan murna din ba.
Akwai dalili, Alhaji Zahardini, ai dole an ce ko cikin ido ta zauna. Dalili, a cikin malaman makarantar nan wanda suka duba su ga ƙoƙarin Malam Dikko da cancanta shi, suka tantance shi, suka miƙa. A magana ce ta aiki na ofis da magana aiki na ƙungiya, ko baka so dole ka je.
Bisa al'ada ba a saba jin wanda ke wata jam'iyya ya zo yana kare gwamnati mai ci ba. Kai kana shugaban jam'iyya, wata jam'iyya daban wacce ba ta da gwamnati, sannan kuma ka zo kana kare, kana kuma goyon baya na ita gwamnati mai ci. A wasu za su ga kaman kila ko sayanka aka yi ko kuma wani abu mai kama da haka.
In kai haka, ko da tambaya ce don in faɗi abin da ke zuciyata, jama'a su al'umma su fahimta, da sai in ce baka yi mana adalci ba. Akwai dalilai a shekaruna na haihuwa da kuma matsayina na ɗan jihar Katsina, kuma ɗan ƙaramar hukumar Rimi, haihuwar Rimi, kullum ci gaban jihar Katsina nake so da kuma ƙasa ta Najeriya. To abubuwan da na gani a wannan gwamnatin na tafiya, dole ne ka yaba gwamnatin, ko da ni na nemi gwamnan nan Malam Dikko ya kada ni. To bisa ƙoƙarin shi na gina ƙasa, raya ilimi, ba da gudunmuwa a fannin lahiya, to ni in dai ina da kishin jihar Katsina, ya zama wajibi in zo in ba da shawarwari da kuma duka inda za a taɓa gwamnati bai kamata a bari a raunana ta ba, saboda ni ma in Allah ya kawo mani lokaci na in zan zama, tunda na taɓa takarar nan, ina iya zama gwamnan nan, ina neman shawarar tsahin gwamnonin da sauran duk masu kishin jihar Katsina. Shine dalilai na zuwa wannan kafa watsa labarai mai albarka in ba da gudunmuwata da kuma kare manufofin gwamnati na ci gaba. Ba na goyi bayan ta ba ne ba, a'a, ina goyon bayan ta ne tare da abubuwan da ta asasa zuwa ga 'ya'yanmu da jikokinmu da kuma ƙannanmu da ke tasawa.
To alhamdulillahi, bari mu karkata akalan tambayan namu a Yusuf Ahmed a PSP, wanda ya jagoranci wata tawaga ta APC a gyara a baya. To mu sani ba yanzu ko an gyara, gashi dai a cikin shirin za mu ji ta bakin shi.
A Zahardini, kamar yadda ka faɗi, a sunana Yusuf Ahmed wanda aka sani da PSP, kuma tsohon shugaban APC a gyara a waccan gwamnati wadda ta gabata ta Bala Aminu Bello Masari. A babban dalili, kamar yadda ka faɗi, ka ce ko an gyara ko ba a gyara ba, a tsakani da Allah gyaran ya sa ka ga baka taɓa jina ba, ko ka ji mu, ko kuma ka gani cikin inda ake suka gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Ita ma ta baya da aka muka hito muka ce a gyara, to muna iya ganin kamar an yi gyaran 50% a wancan lokacin, shi sa muka aje makamai. A kuma yanzu muna ganin an yi 95%, a musamman ka kalli sakta ta tsaro da kuma yadda muka gamsu cewa mu goya ma wannan gwamnatin baya kan nasarori da ta samu, kamar yadda abokina na jam'iyyar APC ya faɗi, a fannin education an samu nasarori kala daban-daban. A fannin tsaro ma, in ka kalli yadda muka yi ta ƙorafe-ƙorafe a waccan APC a gyara da muka kafa, a mun ga lapses kala-kala, a tun ga kula da shi tsaron, musamman kan yadda aka ƙi kawo kayan aikin da za a yaƙi tsaron a wancan lokacin, wanda kuma shi tsohon sakataren gwamnati na ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmuwa kan issue na tsaro, wanda kowa na zargin shi cewa shine matsalar tsaro a wancan gwamnatin, wanda kuma kusan ana iya cewa haka, saboda lokacin da aka taho ake kallon tsaron zai samu ko kuma za a yayyafa ma wutar tsaron ruwa, da suka ga gwamna yana ƙoƙarin shi Malam Dikko Umar Radda, sai suka taho suna ta suka dai. Wanda duk ke suka kan wajen gyara, to ba so yake a gyara ba.
In ka kalli yadda aka taho a baya, aka yi ta suka su ya kunnen uwar shaggu, wanda Malam Dikko Umar duk abin da suka faɗi akan tsaro sai da ya je ya aiwatar da shi, wanda kana kallo gabanka ya sau ɗaruruwan motoci ya ba matasa wa'anda ya alkawali da ya kewaya yaƙin neman zaɓe a local government 34 a ward 361, ya ce masu za mu ɗauki 'ya'yanku za su zo tsare muku gari, mun san abin da jami'an sojoji ke iya, mun san abin da 'yan sanda ke iya yi, dole sai mun matso da tsaro kusa da al'umma. Kuma ya yi ƙoƙari ya cika wannan alƙawalin. To wannan alƙawalin da ya cika su ne suke zagi kan su kashi, wanda a gwamnatin shi ta baya kowa ya san irin gudunmuwar da ya ba da, wanda in har da gaske ce kamar da ake cewa shi ba shi ba ne gwamna, ai ya kamata inda gaske ke na so a sa tsaro ya rubuta ya aje sakataren gwamnati. Bai taba ajiyewa ba sai da ya zo takara ya taho, sannan ne ya ajiye, yana son ya je ya zama gwamna, dan ya ga irin roman demokradiyyar da ake samu da kuma irin ribar da gwamna ke ci a matsayin shi na sakataren gwamnati, ya san me ya samu. Saboda haka yana kallon zai ƙara samayya. Saboda haka ina so mutane su fahimta, ita suka ko gyara, hidin gyara ba laifi ba ne ba, amma in aka yi daidai kuma ka fito ka yi gaskiya. Saboda haka ina so in tabbatar ma su masu soke-soke dukkan su da ke faɗa da mai girma gwamnan jihar Katsina, ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Shi wankin sanatan na Daura, ka ɗauka farko mutumin da ya fara yi mashi gata, Hadi Sirika ne.
Dan ka ce sanatan na Daura za su yi, sanatocin suna da yawa.
To tsohon sanata Ahmad Babba Kaita shi ya ɗauko shi, Hadi Sirika ya ɗauko shi ya kawo shi takara. Ni shaida ne, da kwai Mutar Hadi, da kwai Umar Lawai, gabana aka kira shi yana fata hakon lambar shi ma ba a samun kalanta. Aminu kusa da shi ba da lambar shi, aka kira shi ta zama reps. Ka bincika ka ji ya suka kare da Hadi, Minista Hadi. An te reason na Malam Dikko Umar Raɗa ya je dan kuskuren baki, kuma magana ma ba ita ce ya hidi ba, maudu'in magana ba haka yake ba. Amma Ahmadu Babba shine mutum da ya fara gutsuro daidai inda Hadi ya ce muna da kuɗi, ya taho ya riƙa yaɗa ma duniya. Kaga mutumin da ya maka riga kana so ka yage tashi, maimakon ka ɗauko full abin da ya ce. Kuma suna a lokacin ya yi faɗa da wannan magana Hadi Sirika, ya ɗauko labaran shi ya sanya, ya taho kuma ba da daɗewa ba ya hita daga jam'iyyar, ya taho har Buhari ya zaga, kowa ya sani a ƙasar nan, ya ce mai tsohon banza, ya ce mai tsohon gwamnan da ya zo bai cancanta ba, yana House of Reps, ya zo ya maida shi sanata. Bayan ma reps ɗin ta biyu shi ya kawo shi, Aminu Bello Masari ya maida shi sanata yana House of Reps, wanda kowa ya san bai cancanta ba a lokacin, an bashi ma a zaɓen bai ci. Shine ke wannan soke-soke, kuma ina so ya sani shi laifi da yake challenge din Malam Dikko Umar Radda a magana yana cewa ana ayyuka ko ba a gwamnati bisa waiwai ba, shi da ya sanatan shi bisa waiwai shi.
Amma ya yi sanatan shekara 4 wanda kuma mutane suna ta yabo, an ga ayyuka kala-kala.
Da ya zo ya sanatan shi, tsaya ka je Zahardini, ana yabo yanzu ba a yabon Malam Dikko Umar Radda, ana yaban shi, amma su kashe yake shi ba a so kai ba. Laifukan da yake zargin Malam Dikko ya yi duka ana zargin shi da su baki ɗayansu. In ka ɗauki maganar da yake cewa ba a gwamnati bisa yau, shi ma bai tashi bisa yau ba. Da kwai yaran shi na siyasa na nan, irin su gwamna, irin su waye, ban so in ma kamo sunan wasu da yawa, amma ina so duka sani wa'annan yaran nashi duk inda ka haɗu da su kuka suke da shi bai kyautata musu. Sannan in ka ɗauki duk kamfanonin da ake ayyukan, ya zo in ya isa ya kawo kamfani ɗaya cikin kamfanonin da ake ayyukan da yake cewa ya yi a constituency ɗin shi, da kuma da yake ta ikirarin ya kewaye jiha, ya je wasu 'yan gidajen kiwon kaji, ya ce ya yi azuzuwa na taimaka ma ilimi. Ka je ka bincika ga duk kamfanonin shi da ke kwangilan nan, ya ɗauko kamfanoni in ya isa. Ai kwanaki na ji 'yan kankiyar suna challenge ɗin shi kan magana fire service, wanda ya zo yanzu yake amfana da hayar da ake yi a gidan shi, ya bar wani ginin na fire service ɗin ya yi abandoning ɗin shi. Yanzu ba abin da ke ciki sai macizai da karnuka, sai balla kayan ake ta yi duka. Ci gaba ne shi wannan. Ka hiɗi mani wani aiki wanda aka bari tsohon gwamnati ta bari, wanda Malam Aminu Bello Masari bari, wanda duk Raɗa bai ida ba. Shi ne ya sa ya bar wani abin ya lalace, wanda 'ya'yanmu da ƙannenmu da kowa a jihar Katsina zai iya amfana da 'yan makarantar ta fire service, amma bata an yi abin ɗinta an lalata ta, an zo an bata haka nan, bata da wata makoma. A suna sunanta makarantar fire service, a kuma gaskiya sunan wurin kiwon jakai da kiwon tumaki da ajiye-ajiyen 'yan garin ƙauyen na kai na abin kusa da wannan makarantar, duk suke kiwace-kiwace wurin.
Ba ka ganin cewa da yana saman mukamin nashi da duk wasu ayyuka da kake zargi an watsar da su za a ci gaba?
Ai ba magana yana bisa mukami ba ne, magana ce ta kwangila, ya yi ma mutane bayani a aikin nan an biya kuɗin shi ko ba a biya ba, tun da dai ga yana. Kuma zaman da makarantar ke yi a cikin gidan shi, zaman mi take, zaman biyan shi haya Ko zaman taimako ne yake yi saboda bai so su koma a wa'yan makarantar permanent site su riƙa koyar da mutane, a riƙa kawo mutane abin ga ana training din mutane, tunda training school ce ta fire service. Ya kamata a ce yanzu an fara.
Alhaji Murtala, zan dawo gare ka a matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP kuma hada mukami na mai ba da shawara akan abin da ya shafi fannin shari'a a matakin karamar hukuma. Duka ga tattaunawa da aka yi, kowane kaji ra'ayi da kuma fahimtar shi game da tsarin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. A matsayinka na wanda ka fito daga jam'iyyar adawa, duk da akwai wani ɗan adawa a cikin shirin, me za ka ce game da shi wannan tattaunawa?
Ni abin da nake kallo a cikin wannan maudu'in, cikin wannan shirin, kamar SA mai ba gwamna shawara, na ji ya yi maganganu kan ayyukan Malam Dikko Umar Radda. Shin amma mu matsayinmu na 'yan adawa 'yan PDP, an ce har yanzu 'yan kwangilan nan wanda suke yin titunan nan da wanda suke yin wannan aikace-aikacen na asibitoci, an ce ba 'yan jihar Katsina ba ne. Kuma an ce bayan 'yan kwangilan nan ba 'yan jihar Katsina ba ne, sannan cikin kwangilai za a sa consultancy dan tsakiya wanda idan aka yi aiki an ce kawai yin ta ake.
Ban ka lumfashin ka ba, kana maganan wani titi, waɗanne kwangila, wace
Kwangilolin da gwamnatin jihar Katsina ke yi ta APC, kamar yanzu ISA ya yi ma bayanin wannan kwangilolin, yanzu ya ce ga irin ci gaban da jihar Katsina ta samu, ga irin komito, amma an ce irin kwangilolin da ake yi, irin kwangilolin kusan a ce ba wani dan jihar Katsina wanda wani zaka da an ce kamar a ce wannan kwangila ta wane ce, in aka hidu sunan shi kasan sunan shi sananne dan jihar Katsina, sai kuma a hido wani a ce shi ma ita ma wannan kwangilar da bai girma gwamna ya ba da ta wane ce, sai a hido sunan shi a ce eh wane ne an san shi kwaɗan jihar Katsina. An ce su wannan kwangilolin kamar ma ba 'yan jihar Katsina ke yin su ba. To ni wannan shine abin da nake so SA ya dawo ya warware, ya ji su waye ke yin kwangilolin a jihar Katsina, idan bai sani bai ta ya binciko. Sannan kuma maganar da Alhaji Inirime ya ce akwai wani wanda ya watsa ilimi a jihar Katsina, ya fata-fata da ilimi lokacin Malam Umar Bello Masari, har ya gama hira ta bai kama suna ba. Shin mu yanzu nan ka zo, ni ban san wanda ya watsa ilimin nan ba, wanda shi har ya gama hire, ni dai kawai na je na cewa ya watsa ilimi ya yi kaza, amma ban san waye, bai kama ma suna ko da su ɗaya ba, kuma kai baka tambaye shi ba. To abin da nake so yanzu sai ka dawo ka tambaye shi. Sannan sai ka koma wurin shugaban jam'iyyar APC a gyara, wanda ya zo ya yi wasu maganganu kan ƙungiyar APC a gyara, sai ka zo ka ya yi wasu maganganu kan Sanata Babba Kaita, wanda Babba Kaita ne yana cewa shi mutumin kirki ne. Ni wannan abin ban san su ba sai yanzu da jahil dosu hili. Shi kuma Babba Kaita idan zai hira zaka je yana ta kalubalanta yi, wata sa'i ma zaka je yana kama mai gida na haka Sanata Yakubu Lado, sai ka ja ce yayi kaza ko dan APC ne ko ne APC yake ma aiki. To shi kuma yanzu sai da an hiddo wasu abubuwa nashi wanda ni ban ma san su ba idan ba yanzu da na zo nan ba, tunda ni kallon da nake yi a jahohin nan da ke wannan duk abin da zai hidi kamar gaskiya ne. To kuma yanzu sai na hiddo da wani abu can wanda talakawa ke buƙata a ida wasu domin ƴaƴanmu su samu ci gaba, su daina zaman banza, su zo su samu orientation mai kyau, wanda shi ne. To sai na ji kuma shi shugaban ƙungiyar APC a gyara ya ce kamar ma ya yi watsi da wani ƙungiyar ta gwamnati, ya mai da wurin kango ba gida ba ƙyaure, beraye suna ta wasa da gahiyoyi, ya zo ya ɗauki kuma gida ne ya ba da haya da sunan kuma a gudanar da wannan abin, ba wai ya ba da kyauta ba kafin ya gama yin aikin a zauna kyauta, ya ba da haya, in ji ɗan jam'iyyar APC wanda ke da ƙungiyar APC a gyara. To sannan shi ne, sannan sai mu dawo mu gani kan waɗannan mutanen uku ko zuwa huɗu da ake magana a kansu. Na farko, dole idan za ka fara magana ka sa Malam Dikko Umar Radda, domin shi ne gwamnan jihar Katsina yanzu kuma shi ne chief security na jiha. Sai ka ɗauko na biyu, sai ka sa Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, domin ya yi sanata, tsohon sanata ne, tsohon rep ne, tsohon ciyaman ne na Kankara local government. Sai ka ɗauko kuma a yanzu haka a cikin gwamnati yana Abuja, idan ya samu kwangiloli sun hito yana yi kuma ya kawo su a jihar Katsina, kuma kowa ya gani yadda yake ma jihar nan abin kirki. To sannan daga nan sai mu ɗauka, sai a ɗauko shi Dr. Mustapha Muhammad Inuwa da waye ke magana, shi SA yake magana cewa, sannan sai mu ga shi da suka yi gwamnati shekara 8, me ya abin da ya a sakataren gwamnati? In ya yi abin kirki, kada mu sa san zuciya bai hidu da Mustapha Inuwa ya yi abin kirki. Idan bai yi abin kirki ba, sai mu zo sai mu sa sai mu hidu cewa bai yi abin kirki ba. Yanzu da yake kalubalantar APC, sai mu ɗauko mu auna mu gani, shin wacce APC ce tsohuwa da suka kawa ko wata sabuwar APC ce daban? Sannan sai mu ga a waccan APC ta baya, a gwamnatin da suka Mustapha Muhammad Inuwa suka yi, Me ya yi tsawon shekara 8 tana mulki? Sannan sai mu ɗauki wannan gwamnatin da ta shekara 2.5 tana mulki, me wanda ta yi? Sai mu auno. Kun ɗauko maganar tsaro, shi ma ya riƙe kwamiti na tsaro, to sai mu ɗauko wannan. Kun ɗauko maganar wasu ayyuka na gwamnati, kamar yanzu kwanaki ma sai na ga kuna yawo da wani dam da mine ne, amma wannan ya hito ya kare kai ne. Kuma da ya hito ya kare kai ne, har yanzu bai ji inda wani ɗan gwamnati ya zo ya ce ga kuma wani sabon abu ba wanda da ya kare kai ne, ga wani abun nan wanda idan shi ya isa ya zai kare wannan abun ba. Sannan sai a koma man ga shi ciyaman na APM, shi ma ɗan adawa ne kamar yadda nake ɗan adawa cikin wannan wuri. Shi kuma wannan Sada Buja, wani rabin Sada Buja, kowa ya san ma mukamin gwamnati ke gare shi. Shi kuma wannan ɗan jam'iyyar APC ne tun da aka taho da Buhari yake adawa. Ba ma dan jam'iyyar APC ba ta kallon wanda suka yi mata wahala ba, kawai sai ta ɗauko wani from nowhere kawai ta maida shi zama wani abu. Bai kamata a ce da PSP zaman nan kiran ba a haka yake ba, saboda idan ana neman adawa nan tarihin Katsina yanzu, idan na baro gidan marigani Malam Kabir Murda ina neman tarihin APC ko ina neman tarihin yadda ake koyan adawa, sai dai in taho wurin PSP. Allah, ba zan je wurin wani kato mai babbar riga ba ko wani mutum kawai yana can kwance in je in ce ba na tarihi ba, zan je wurin saboda na san siyasa.
Duka mun ji ka taɓa kowane ɓangare, wanda kuma lokaci ba zai ba mu damar mu iya tattauna wannan maganganun da kake ba. Amma mu ɗauki gundarin salon shugabancin Malam Dikko Umar Radda a matsayinka na ɗan adawa daga jam'iyyar PDP. A cikin ƙasa da minti 1, a gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda ya samu lamba ta girmamawa a abin da ta shafi wanda ya shafi harkar ilimi. A tsaro, za mu iya cewa an samu kusan tsawon lokaci har yanzu mu ji inda aka ce a bayyane an yi atakin ko an kwashi wani an kashe wani ba haka, da kuma wasu ɓangarori wanda suka shafi abin da ya shafi gyare-gyare da wasu ayyuka na ci gaba. To amma mu ɗauki abin da ya shafi ilimin kawai, wanda shi ta bayyana kwanan nan, wanda aka yi ta cece ku.
Kamar abin da ya shafi ilimi, shi lamba ta yabo ta ilimi, idan kana shugaba lambobi sai ka gaji da ganin su. Amma kamar yanzu mu, kamar yadda waccan magana wanda tsohon sakataren gwamnati ake cewa ba mun zo mu ne koma baya sadda aka zo a cikin jihohin Katsina wurin neko neko, mu ne koma baya. Me ya mai damu wannan baya? Tambayar da zan yi kenan. Shi ga SA na gwamna nake wannan tambayar, me abin da ya mai damu baya idan muna da ingantaccen ilimi, yanda ake cewa Katsina gidan ilimi ce, gidan mine ne, me abin da ya mai damu baya ga wannan? Sannan da ake maganar tsaro kuma, mai girma gwamna ya ce ba zai sasanci kan ta'adda ba. Sannan tambayar da nake so kuma aure mai, shin wannan sasancin da kuke ta kurantawa kuna ce an samu tsaro a jihar Katsina, an samu tsaro a jihar Katsina, shin mai girma gwamna ne ya tada wancan alƙawarin nashi na ba zai sasanci da 'yan ta'adda ba? Ko al'ummar gari da karin kansu da suna buƙatar zaman lafiya, gwamnati ta gaza, suka zo suka nemo 'yan ta'addan da suka zauna suka yi sulhu da su domin su zauna lafiya, su noma, su sami ingantaccen rayuwa tsakanin su, tunda gwamnati ta yi watsi da su? Tunda ai a lokacin tun ana kisa, ka ji kai da ke cikin birni zanne inda kake ɗan jin tsaro ya zo ba, tun abin na damun ka, sai ta kai ga ana kashe 10 abin na damun ka. Idan aka kashe 20, 15 ba ruwanka, saboda abin ya zama ruwan dare. Shin wannan abin da suka ga ya ishe su, gwamnati ta kasa kawo musu tsaro, sai ga cewa bari su haɗu su da fulanin nan su samu tsaro domin su zauna lafiya? Ko a'a, ita wannan gwamnatin cewa da ta ce ba ta sasanci da su, sannan ta dawo kuma ta ga ya dace ta sasancin da su domin talaka ya zauna lafiya.
Girma SA, kafin ka ansa mashi tambayoyi, za mu so mu ji me ya sanya duka kusan tattaunawa tamu za mu ce in ka cire shi ɗan jam'iyyar PDP, kusan an karkata kamar yaƙar wa'anda suke jam'iyyar ADC, wato mutum biyu ɗin nan haka. A za a kamar cewa kamar hatta PDP ma da kuma wasu jam'iyyu wa'anda suka shigo kamar suna haka, ita waccan kamar ta zama barazana a siyasar APC a Katsina. So kafin ka ansa mashi, za mu so mu ji me zaka ce game da wannan, sannan kuma sai ansa tambayan da ya yi maka wanda yana san ina fata ka riƙe shi.
Jihar Katsina ita ce muke cikinta, kuma in dai za ka zama adali shine to ka tsaya ka yi ma al'umma adalci kan abin da yake tafiya shine na zahiri. Kada ka ɓoye abin da yake na adalci ka fito da abin da yake shine na son zuciyarka. Ba magana an yaƙi wata jam'iyya ba ce ba ƙwara ɗaya, bisa ga adalci ne na su waɗannan abokan tattaunawa namu suka yi la'akari da cewa suka ɗauki abin da suka aza shi saman kwaikwai, suka jinjina shi, suka kalli Yadda makomar jihar Katsina take a fannin ilimi kafin zuwan Malam Dikko Radda da kuma yadda take a lokacin zuwan Malam Dikko Radda. Wannan shine ya kawo su suka fiɗi abin da yake na zahiri, sannan kuma suka kalli makomar jihar Katsina a fannin tsaro kafin zuwan Malam Dikko Radda, suka kuma kalle ta bayan zuwan Malam Dikko Radda. Ni ina ganin wannan ba magana ba ce ba ta an kalli wani ɗan jam'iyya ko an kalli wani mutum an ce ya kyauta ko bai kyauta ba. A an yi ne bisa ga mene ne mutum ya aikata, mene ne abin da yake tahiya ga zahiri daidai da ra'ayin al'umma, daidai da abin da aka aikata ma al'umma. Wannan shine abin da ya faru a wannan tattauna. Kusan ina iya ce maka ai ba wanda zai ce an kurara shi ko an goya mashi ba ko kuma an tsangwame shi.
Je kai tsaye ga tambayar Alhaji Murtala akan abin da ya shafi tsaro. Shin gwamnati ta gaza ne shi yasa al'umma suke ganin ya dace su su sasanta da kansu, ko kuwa gwamnatin ce ke yi ta ƙarƙashin al'umma?
Ai shi matsayin shi na ɗan jam'iyyar adawa ko matsayin shi na ɗan kasuwa wanda yake shige da fice a cikin jihar Katsina, wanda ya san yanayin da jihar Katsina take baya kafin zuwan Malam Dikko Radda da kuma bayan zuwan Malam Dikko Radda, kusan ina iya ce maka ainihin al'umma da aka ba dama aka matso da harkar tsaron nan kusa da al'umma, kamar da Malam Dikko Radda ya yi alkawari na cewa zai matso da harkar tsaro kusa da al'umma. Wannan shine ya ba da dama al'umma da gwamnati da kuma su masu aikata wannan ta'addancin suka iya fahimtar cewa a babban abin da zai kawo wannan ƙarshen wannan matsalar tsaro shine har sai an zanna teburin sasanci. Ka yarda kana da laifi kaza, na yarda ina da laifi kaza, na yarda zan iya gyara laifi kaza, ka yarda za ka iya gyara laifi kaza. Duka ɓangarorin nan guda uku har sai an yi wannan sannan za a iya ɗaukan. Sannan kuma point of correction, Malam Dikko Radda ba ya watsar da maganar shi ba. Babu inda Malam Dikko Radda ya ce ba zai yi sasanci da ɗan ta'adda ba kai tsaye. Abinda Malam Dikko Radda ya ce, ba zai je ya nemi ɗan ta'adda ba da niyyar cewa ya zo su zanna su sasanci, amma idan ɗan ta'adda ya ga cewa zai je ya aje makamai ya zo ya tuba ya nemi gwamnati ta yahe mashi, al'umma su yahe mashi, a na teburin sasanci, to ya yarda zai zanna da shi a matsayin shi ya kawo kanshi. Wannan shine abin da ya faru a jihar Katsina, wannan shine abin da ake ciki a jihar Katsina. Kusan ina iya ce maka kashi 99 bisa tara 'yan ta'addan nan su ne suka nemi cewa sun rungumi yanayi na zaman lahiya. Ai in ka dubi tsarin da mai girma gwamna Malam Dikko Radda ya ɗauka, za ka ga cewa shine abin da ya karya lagon 'yan ta'addan nan, domin Malam Dikko Radda ya so motocin APC masu silke kusan karo na biyu a tarihin jihar Katsina, a tarihin wannan ƙasar tamu da muke ciki. Kusan ina iya ce maka shine gwamnan farko wanda yake ba jami'an tsaro na gwamnatin tarayya gagarumar gudunmuwa ta fannin kayayyakin aiki, ta fannin samar da dukkan wani nau'i na abin da tsaro ke buƙata. Sannan su kansu al'umma an ba su dama sun kawo 'ya'yansu, an horar da 'ya'yayensu, 'ya'yansu sun koma cikinsu suna tafiyar da harkokin tsaron nan, duba da yadda suka san yanayin halin da al'umma su suke ciki, suka san abin da ake ciki na wannan yanayi na tsaro na al'umma. Idan ka ɗauki tsari na tsaro wanda girma gwamna Malam Dikko Radda ya zo da shi, akwai tsari na ɗaukar jami'an tsaro na cikin gida, community watch, akwai horar da horo da bayar da horo na zamani ga jami'an vigilante da 'yan sa kai wanda gwamnati ta ɗauki ɗaune a ba su horo da zamani domin su je su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro ba tare da karya doka ba. Sannan kuma su kansu jami'an tsaron wanda ke akwai na gwamnatin tarayya ya sama masu da motocin sintiri ƙananan hukumi 34 na jihar Katsina, ya sama masu da mashinan hawa na sintiri, ya sama masu da dukkan wani nau'i na allowances da ya kamata a ce gwamnatin jiha ta ba da gudunmuwa, kasantuwa ita jiha ba ita bace ba take ɗauke da ainihin alhakin tsaro gaba ɗaya, amma za ta iya ba da gudunmuwa wanda duk ɗan jihar Katsina ya riga ya san babu inda Malam Dikko Radda ya yi saranda da cewa ba a yi wani abu ko kuma ba za a iya yin wani abu ba.
To yawa, Alhaji Murtala, a matsayinka na wanda ke jam'iyyar PDP kuma mai mukami a ba da shawara a matakin shari'a a ƙaramar hukumar Katsina. A da kuna tare da gidan Mustapha Inuwa kuma kuna tahiya za mu ce kamar uwa ɗaya uba ɗaya, yanzu kuma kun koma gefe guda. Menene ya raba ku da gidan Mustapha Inuwa da kuma ita tafiyar siyasar su?
To wannan tambaya an mame ni an mai ita, abin nan ba tambaya ba ce da zan ba da An ta ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma kuma an sa min kusan ko minti 5 ne aka ce man ko minti Minti nawa?
Minti 1.
Minti 1 ya mata kaɗan wannan tambayar. Na farko, ni sadda nake APC ina yin tafiyar gidan Dr. Mustapha Ino ne. A lokacin da Dr. Mustapha Ino ya haɗa primary election, ni na riga Dr. Mustapha Ino ta PDP. Sadda na je PDP na kama hidimar Sanata Yakubu Lado gadan gadan. Na ga kuma irin adalci ne da irin yadda yake tafiyar da siyasa sai na ga na yi wuri. Muna nan, muna nan, muna nan, kuma sai su Dr. Mustapha Ino sai suka shigo PDP. Sai kuma muka haɗe, muka koma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, irin wacce ta da dama tun da ake yin ta. Ana nan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kuma sai aka zo sai ba a yi nasara ba, sai aka faɗi zaɓe. Da aka faɗi zaɓe, aka zo aka ce inda an faɗi zaɓe za a shiga shari'a. Aka zo Sanata Yakubu Lado ya amsa zai shiga shari'a. Lami lafiya kalau zai shiga shari'a. Aka zo ana ta tafiya, ana ta tafiya. To shi Sanata Yakubu Lado babban mutum ne, zai shiga shari'a, amma yana da kwamiti na shi na Abuja. Ya turo kwamitin shi sun bi mai 34 local government na Katsina, ya abin nan sakamakon zaɓe yake. Suka ce bai ko an shiga shari'a ba za lalle ba ne a winning ba, saboda abubuwan da suka faru a jihar Katsina, ba lalle ba ne a ce yana da hujjojin da zai iya gabatarwa ba a kotu, tunda ba shi ya je tsara kowace local government ba. A siyasance iya local government ɗin shi kawai ya ji da ita. To da ya zo ya auna ya ga wannan, kuma lokacin an yi lissafin kuɗin shari'an nan kusan suna da yawa, dan lokacin za su kai kusan miliyan 700 har da wani abu. To sai ya auna ya ga da ya sa wannan kuɗin a shari'a, gara wani aikin da yake yi da talakawa, ya zo ya ci gaba da hidimar shi ta talakawa, tunda da ya lura talakawa sun yarda da shi a siyasance kuma suna ba shi gudunmawa 100%. To an zo bai shiga shari'an nan ba, wannan ita ce farkon takaddama. To kuma su kuma da suka zo aka zo ana ta cikin jam'iyyar PDP, in za a yi za a natsa EXCO ya kai ka kwamiti, za a ce wani kawo kaza, wani kawo kaza, wani kawo, ana ta tafiya aka zo za a ɗau su, aka yi mai gaban gaba, aka je Abuja. Shi kuma Yakubu ya zo ya samu wanda yake so, Allah ya taimake shi ya wina a national nashi, suka zamo mu kenan ma muka zamo, tunda mu duk muna ciki. Da aka zo kuma suka tai kotu ana shari'a, daga kotu kuma Sanata Yakubu Lado Dan Marke da jam'iyyar PDP suka yi gabaki ɗaya.